Labarin wata attajira mai alfahari da dukiya. A tsakiyar garin Kano, a cikin birnin da ke cike da hayaniya da hada-hadar kasuwanci, akwai wani gida da ya fi kowanne girma. Gidan yana da manyan ƙofofi, babban filin wasa da kuma bangwaye masu ƙayatarwa waɗanda aka yi musu ado da zane-zane masu kyau. Wannan gida ya kasance na Hajiya Lami, mace mai arziki wacce ta shahara da kuɗi da kuma girman kai. Hajiya Lami ba mace bace kamar kowace mace. An san ta saboda dukiyarta, matsayinta da kuma kyau. Amma fiye da duk wannan, an san ta da girman kai. Ga Hajiya Lami, dukiya ita ce komai. Ta yi imani cewa kuɗi ne ke ba mutum iko, daraja da girmamawa. Saboda haka tana tafiya tana ɗaukar kanta kamar wacce tafi kowa. Wata rana tana zaune a cikin babban filin gidanta, tana kallon bayinta suna faman yin aiki tuƙuru don biyan buƙatunta. Tana sha daga cikin kofi na zinariya yayin da take kallon yadda bayinta suke aiki babu hutawa. Ɗaya daga cikin bayin, wato wata yarinya mai suna Zainab, ta faɗi ƙasa yayin da take ɗauke da kwandon kayan wanki. "Ke, yaushe za ki koyi aiki? Idan ba za ki iya aiki yadda ya kamata ba, tashi ki tafi," Hajiya Lami ta daka mata tsawa. Muryarta tana cike da tsawa da rashin tausayi. Zainab tana jijjiga da tsoro ta nemi afuwa cikin sauri. Ta sunkuya don ɗaukar kayan wanki, hannunta na rawa. Hajiya Lami ta zuba mata ido da ƙyama, amma bata ƙara cewa komai ba. Ta mayar da hankalinta ga furannin lambun gidanta. "Babu wani abu da ya fi kuɗi a wannan duniya," Hajiya Lami ta furta wa kanta. "Kuɗi shine komai." Wannan shine yadda take tafiyar da rayuwarta, tana yin umarni, tana girman kai, tana nisanta kanta daga waɗanda take ganin sun gaza a gare ta. Dukiyarta a gare ta ba wai albarka ba ce kawai, amma makami ne, kayan aikin da take amfani da shi wajen sa mutane su ji tsoro da kuma yin biyayya gare ta. Washe gari da safe, Hajiya Lami ta yanke shawarar ziyartar kasuwar gari. Tana son shiga kasuwa ba don ta sayi kaya ba, amma sai don ta nuna wa mutane yadda take da arziki. Kayan da ta saba sakawa sun kasance na alfarma, zane-zane masu launuka, kayan zinariya da ƙyale-ƙyale masu ƙyalli a cikin rana. Yayin da ta shiga kasuwa, mutane suka tsaya suna kallonta. Masu sai da kaya suna 'yan maganganu a tsakaninsu, suna yabon kyawunta da tsadar kayan da take sakawa. Amma bayan wannan yabo, akwai kuma tsoro, domin sun san cewa Hajiya Lami ba ta da kyakkyawar zuciya, wato zuciya mai taushi da agaji. A gefen kasuwa, wani ƙaramin yaro ne mai shekaru kusan 10 yana tsaye yana sai da ruwa. Tufafinsa sun yage, fuskarsa da ƙura, amma idanunsa sun cika da fatan samun kuɗi don sayen abinci. Lokacin da yaro ya hango Hajiya Lami, zuciyarsa ta cika da fatan samun agaji. Tabbas wannan mace mai arziki kamar za ta iya taimaka masa. "Hajiya, don Allah ki sayi ruwa, ba ni da abinci tun da safe," yaron ya ce yana roƙo da murya mai rauni. Hajiya Lami ta dube shi a wulaƙance, duba na rashin tausayi. "Kai talaka, me yasa zan sayi ruwa daga wurinka? Me zan yi da shi? Ba na son naci da hayaniyar yara irin ku. Ku koyi yadda ake neman duniya da gaskiya," ta ce a wulaƙance. Ta ci gaba da tafiyarta. A ganinta wannan yaron
ba shi da wata kimar da za ta isa ta ɓata lokacinta a kansa.
Fuskar yaron ta yi duhu, idanunsa suka cika da hawaye yayin da ya kalli Hajiya Lami tana wucewa. Bayan ɗan wani taƙi kaɗan daga inda yaron yake, wata tsohuwa ce zaune a gefen hanya, hannuwanta a tsaye tana roƙon taimako.
Tsohuwar tana da baya mai yaushi, tufafinta sun yage, amma zuciyarta na cike da fatan samun taimakon bayin Allah. Lokacin da Hajiya Lami ta zo kusa da tsohuwar, tsohuwar ta ɗaga idanunta da fatan samun taimako. "Hajiya, don Allah ki taimake ni, na tsufa, ba ni da kowa, ba ni da abinci ko kuɗi," tsohuwar ta ce, muryarta tana girgiza saboda tsufa da wahala. Na ɗan lokaci Hajiya Lami ta tsaya tana kallon tsohuwar, kallon ƙyama. Ba ta fahimci me yasa mutane suke bara ba. A gare ta, roƙo da neman taimako alama ce ta kasawa da lalaci. "Tsohuwa, ki tashi ki tafi daga nan. Idan kin riƙe aikinki da kyau, ba za ki nemi taimako daga mutane ba. Me yasa mutane suke bara? Ba sa iya neman arziki da kansu?" Fuskar tsohuwa ta cika da hawaye yayin da ta sauke hannayenta cikin raunin rai, yayin da ta fahimci cewa ba za ta samu taimako daga Hajiya Lami ba. Masu sai da kaya da suka ga abin da ya faru suka kau da kai, suna tir da Hajiya Lami amma a zukatansu, saboda suna gujewa ganin fushin Hajiya Lami. Wata rana Hajiya Lami ta shirya wani gagarumin biki a gidanta, ba don wani dalili na musamman ba, sai dai kawai don ta ƙara jaddada matsayinta ga mutane. An yi wa gidanta ado da ƙyalle masu launi, kuma an jera abinci mafi daɗi a gaban ƙawaye da baƙinta na arziki. Yayin da mutane suka fara zuwa, sun yi mamakin ganin irin girman dukiyar da ta nuna. Gidan yana cike da haske, ana kiɗa da rawa, kuma baƙin suna ta maganganu. Hajiya Lami, wadda ta saka riga da zani mai tsada, tana kallon abin da ke faruwa cikin jin daɗi da gamsuwa. "Ba wanda zai iya yin wannan biki kamar ni," ta ce cikin alfahari ga ɗaya daga cikin baƙi. "Haƙiƙa Hajiya Lami, kin fi kowa arziki da ɗaukaka," baƙo ya amsa da murmushi na ƙarya, ko da yake a cikin ransa ya san cewa dukiyar Hajiya Lami ta mai da zuciyarta ƙeƙasasshiya. Yayin da dare ya ƙara dulawa, baƙin suna magana a tsakaninsu. "Tana da kuɗi, amma ba ta da tausayi ko kaɗan," wata mata ta ce cikin sirri ga ƙawarta. "Ko ma menene, ba za mu iya magana kanta ba, duk wanda ya yi magana zai gamu da fushinta," ta ƙara da cewa. Bikin ya ci gaba har tsakar dare, amma duk da farin cikin da ke zagaye da ita, Hajiya Lami ta ji wani yanayi cikin zuciyarta, wata rashin natsuwa da dukiyar ba za ta iya magancewa ba. Sai ta ture wannan tunani daga zuciyarta, tana tabbatarwa kanta cewa kuɗi shine abu mafi mahimmanci a rayuwa. Bayan makonni kaɗan da babban bikin da ta shirya, duniya ta juya Hajiya Lami baya. Ta samu labarin cewa mutanen da ta dogara da su wajen gudanar da harkokin kuɗi sun ci amanarta, sun sace dukiyarta, kuma yanzu babu komai da ya rage gare ta. Da farko ba ta yarda ba, ta kasa gaskanta cewa mutum mai arziki kamar ita zai iya rasa komai cikin ƙanƙanin lokaci. Amma a hankali gaskiyar lamarin ya shige ta. Ta zauna a cikin babban falon gidanta tana kallon wasiƙar da ke hannunta. Zuciyarta tana bugawa sosai yayin da idanunta suka dinga duban kalmomin da ke jikin takardar, tana fatan an yi mata kuskure ne. "Ba zai yiwu ba, dukiyar da na dogara da ita kawai a ce ta tafi," muryarta ta yi nauyi yayin da take magana da kanta. Kwatsam, gidan da aka saba jin dariya da kiɗa ya zama shiru. Bayinta waɗanda suka kasance masu biyayya suka fara barin gidanta ɗaya bayan ɗaya, yayin da suka fahimci cewa ba za ta iya biyan su albashi ba. Babban gidanta da ya kasance alama da shaidar dukiyarta yanzu ya zama kurkuku wanda babu komai a cikinsa sai sanyi da shiru. A karon farko a rayuwarta, Hajiya Lami ta ji tsoro ya kama ta.
Dukiyar da take gadara da ita, ta dogara da ita wajen samun iko da daraja, ta tafi, kuma tare da wannan asara duk abokan da suke zagaye da ita suka ɓace. Hajiya Lami ba ta da zaɓi illa ta koma kasuwar da ta saba tafiya don nuna arzikinta. Amma wannan lokaci ba tafiya ba ce ta alfahari. Maimakon haka, ta saka kayan talakawa, kanta yana ƙasa saboda kunya. Yanzu ta fita daga cikin mutanen da ke jan hankalin jama'a. Hajiya Lami ta faɗa cikin rububi. Yanzu ita ce kamar kowace fuska a cikin taron mutane, wata fuska da ke fama da baƙin cikin rayuwa. Ta yi ta tafiya cikin kasuwa, ƙafafunta suna jan ƙasa, tana jin raɗaɗin talauci. Kayan da ta saba sakawa masu launi da ƙyalli sun zama wasu tufafi masu rauni da tsufa. Kayan zinariya da take amfani da su don jan hankalin mutane yanzu sun tafi, ta sayar da su don biyan bashi. "Don Allah ku taimaka min," Hajiya Lami ta furta, muryarta tana ƙasa kamar tana raɗa. Ta kusanci wata ƙungiyar 'yan kasuwa, hannunta na rawa yayin da take neman taimako. Amma 'yan kasuwar suka juya mata baya, wasu ma har suka yi mata dariya. "Ai ke ce kike cewa kuɗi ne komai, ko ba haka ba? Yanzu ai kin ga yadda duniya take juyawa," ɗaya daga cikin maza ya ce, muryarsa cike da ɓacin rai. "Duniya tana da tafiya, Hajiya Lami, kin ga yadda take, sai ki nemi arziki yanzu kamar yadda kike cewa," wani ɗan kasuwan ya ƙara da cewa, yana girgiza kansa cikin rashin fahimta. Hawaye suka cika idanun Hajiya Lami. Ba ta taɓa tunanin za ta kasance wacce za ta yi roƙo ba, wacce mutane za su wulaƙanta. Mutanen da ta raina kuma ta rinƙa kallon su da ƙyama yau su ne suke ɗauke kansu daga gare ta. Ta zauna a gefen hanya, hannayenta suna rufe da fuskarta yayin da take rusa kuka. Ta rasa komai, dukiya, iko, girmamawa, kuma yanzu ta yi nadama. Cikin wannan yanayi da ta shiga, tilas ta rabu da girman kai. Yayin da take zaune a gefen hanya tana kuka, sai ta ji wata murya mai taushi da ta saba ji. "Hajiya, yanzu kin ga yadda duniya take juyawa ko? Duniya juyi-juyi." Hajiya Lami ta ɗaga kai, sai ga tsohuwan nan da ta taɓa wulaƙantawa a kasuwa tana tsaye a gabanta. Tsohuwar ta yi murmushi, idanunta cike da fahimta da tausayi. "Kin ga yadda duniya take juyawa ko? Dukiya ba komai ba ce idan zuciyarka ba ta da kyau. Amma ba komai, duniya tana koya mana darasi ne," tsohuwar ta ce cikin sanyin murya. A karon farko a rayuwarta, Hajiya Lami ta ji wani abu yana motsawa a zuciyarta, wani abu da ta manta da shi tun shekaru masu yawa. Ta ji kunya, amma kuma ta yi godiya. "Na tuba, na gane kuskurena, ki taimake ni, ba zan sake wulaƙanta mutane ba," Hajiya Lami ta ce, muryarta cike da kuka. Tsohuwar ta gyaɗa kai kuma ta miƙa mata hannu. "Ki tashi, Hajiya, wannan duniya tana da darussa da yawa. Ba a dogara da kuɗi, sai dai zuciya mai kyau," tsohuwar ta ce cikin ladabi. Hajiya Lami ta kama hannun tsohuwar, zuciyarta tana cike da nadama, amma kuma da fatan sabuwar rayuwa. Ta san cewa daga wannan rana za ta canja, za ta canja yadda take rayuwarta. Wataƙila saboda nadamar da ta yi da kuma alƙawarin da ta yi na canja halinta, sai kwatsam ga wasu fatake sun dawo daga ƙasar Sin, wato China, da labarin kuɗi masu yawa. Wannan riba ce da aka samu sakamakon riɗi, zoɓo da waken soya da ta taɓa turawa ƙasar China, amma aka yi wajen shekaru 3 babu labari. Dukkan ƙoƙarin da ta yi a baya na samun kuɗin ta ya faskara. Hatta mutanen da ta yi harkar kasuwancin nan da su sun yi nusa. Shi ya sa ta fidda rai, ta ɗauki asara. Daga wannan rana duniya ta dawo sabuwa, amma Hajiya Lami ba ta sake zama mace mai wulaƙanta talakawa ba.
Ta kasance mai zuwa kasuwa kowace rana, tana taimakawa waɗanda suke cikin buƙata, tana raba abinci ga fakirai, tana kuma taimakon talakawa, tana yi wa kowa magana cikin ladabi da tausayawa. Kafin wani lokaci mai tsawo, sai jama'a suka fara santa, ba don dukiyarta ba, ba don kyanta ba, amma don kyawun zuciyarta da halinta na taimako. 'Yan kasuwar da a da suke jin tsoronta, yanzu suna girmama ta ba don kuɗinta ba, amma don sauyin halinta. Na fahimci cewa dukiya ba ta ba mutum daraja, zuciya mai kyau ita ce mafi girma. Hakan take faɗa waɗanda suka zo neman shawara a wurinta. Labarin Hajiya Lami ya bazu cikin gari, ya zama labarin canji na ikon tawali'u da kuma darajar tausayi. Dukiya na iya zuwa kuma ta tafi, amma yadda muke kula da mutane yana nan har abada. Ainihin darajar mutum ba a cikin dukiyarsa take ba, amma tana cikin zuciyarsa ne. Wannan shine darasin da Hajiya Lami ta koya, kuma shine darasin da muke fatan kowa ma ya koya. Ƙarshen labarin kenan. Kar ku manta da yin subscribe, like da share don samun ƙarin labarai masu daraja daga Kogin Hikaya. Kuma ku yi sharhi, wato comment, akan abin da kuka koya a cikin wannan labarin a ƙasa. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a labari na gaba.